أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunanmu. Kamar yadda muke magana kullum, ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Insha Allahu, masu buƙatar magani wanda muka haɗa, to za su tura mana sako ta SMS ko ta WhatsApp. A yi haƙuri, za mu ce a kira ko kuma za mu ba da amsa. Allah shi datar da mu, nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata, ya shirya da mu bisa hanya madaidaiciya. A cututtuka da magani. A duk lokacin da aka yi bayanin cututtuka, to ya kamata kuma a yi bayanin magani. Idan ba manta ba, kwanakin baya mun yi bayani akan abin da ya shafi matsaloli na cututtuka musamman guda uku. Na farko, akwai matsala ta ciwon olsa. Mun ba da misalai da kuma abubuwan da ya kamata a kiyaye, kama daga abu mai tsami, abu mai maiƙo, soyayyen abu. Sannan abu na biyu shine matsala ta ciwon suga. Su ma mun ba da abubuwan da ya kamata a kiyaye, irin su masara, doya, suga da sauransu. To za mu tsaya ga guda biyun nan. Mun yi bayanin abin da ya kamata a bari, to za mu kuma mu yi bayanin maganin da ya kamata a amfani da shi. Muka ce ga mai fama ga ulcer wadda ta riga ta yi chronic, ta sa ƙwarnafi ko amai ko ciwon ciki, a samu gabatar sauda a daka ta ta zama gari, ko a samu gara in an aminta da garin. Za a ɗibi cokali ɗaya babba, sai a samu zuma mai kyau cokali 2 ko cokali 3, afuwan, habbatu sauda cokali ɗaya babba, zuma cokali 3, sai a kwaɓa wannan habbatu sauda ɗin, sai mutum ya riƙa ɗiba haka da hannunsa yana sha kamar ɗiba biyu kafin ya ci komai da safe. Kullum ya wannan, bi iznillahi rabbi, duk yadda wannan ƙwalsar ta kai ta kawo, sai ya rabu da ita har abada insha Allah. Matsalar siga, idan aka yi gwaji aka ga ga yadda sigar take, kuma wannan suga ɗin ko ta gado ce ko ta lalura ce, muka ce za a samu ƙwallon mangwaro. Idan aka fasa ƙwallon mangwaro, akwai wani ƙwallo a cikin shi. Shi wannan ƙwallon na ciki za a cire a ɓare, yana da wani ɓawo, sai a busar da shi. In ya bushe, sai a daka shi ya zama gari, sai a riƙa ɗiban rabin ƙaramin cokali ana zubawa a nono ko madara. Bi iznillahi rabbi, ka ci gaba da wannan, kana zuwa kana gwada sigarka, sai an wayi gari ba sauran sigarka, ta daidaita. Dama kana yi, kana sha, kana gwadawa, in Allah ya yarda suga za ta barka, za ta daidaita. Wannan shine bayanan da muka yi akan abin da ya shafi cututtuka da magani, ulcer da ciwon suga da basir. Shi basir za mu yi masa bayanansa na karan kansa shi kaɗai, diba da yanayin abubuwan da suke dukunkuni, wato suka bijiro ma shi kan shi basir. Muna fatan za a gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fata alkhairi. Ma assalam.